Gudan sufaye ta gargaɗin manzanni da annabawa kenan, Barhama Rabbani.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Barhama.
Kaji makagin zabi, ubangijin balbelu, gurin zuwa ruhanai, matabbacin busar rai, ubangijin bebaye da babura da birane, Barhama Rabbani.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Barhama.
Kai wani jaffata ne, wani ko a baƙaƙe, in ka so ka yi wada duk a cikin ikonka. Wa yake maka tsara? Ku zo da shi a gaya masa, Barhama Rabbani.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Barhama.
Wa ɗaya da wata ne, wa ya toka rasan mai, kuma gashi a gasai kiran gudun shaidanu. In ya so a yi zafi, idan ya so a yi sanyi, Barhama Rabbani.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Barhama.
Ubangijin makabartu da gawar tare, in ya so ta yi zance, ba za ya hana ta. Ubangijin ta ba kenan dan sirrin mutuwar shine Ibrahimu.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Barhama.
Shi ya gaji kurame, in ya so su yi zance, kuma ya yi dogaye a cikin ikonsa, kuma ya yi fakirai da masu mulki don jaraba sa Rabbani.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Barhama.
In ya yoka mutane, in ya zan ba ji, sai ka canza tajalli, sai ka gane kuranka, sai ya yoka a dabba ko bashi a koko wani dutse, Rabbani.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Barhama.
In da dabba ne ko dutse ne, ko ya yi ka itace, sai ka ba shi haƙin shi, sai ya juya sifarka zuwa mutum mai ma daraja, ka ji Rabbani.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Barhama.
Ubangijin ruhi ne, yanzu ya canza ka, ka ji ka susuce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da yi wa ‘yan uwa bayani akan haɗarin da ke cikin aƙidar faida, irin yadda take tuɓewa matasa na wannan zamani imani, take ruguza musu tauhidi. Da ka tattauna da manyan su, sai su ce abin da yake cikin saugan nan kawai istighfar ne da salatin Annabi da hailala. Istighfar neman gafarar Allah, salatin Annabi wata ibada ce da Allah ya samu mu yi ta don neman kusanci ga Allah, hailala ko jaddada tauhidi ne da baiwa Allah girmansa. Amma yau sai gashi kuma an dawo ana allantar da wani mutum, ana nuna shi wannan mutumin shi akan kansa Allah ne, domin abin da Allah yake yi ne aka ƙwace aka danganta masa. Tasriful umur. Wannan maganar, ko babu ilimin shari'a, babu wani hankali mai lafiya da zai iya ɗaukar ta. Kuma yau Allah rashin mutunci ne, kuma ɓatar da al'umma ne, a ɗauke su daga kaɗaita Allah, daga ganin girman Allah, su koma ganin girman wani mutum. Shi ne yake sarrafa al'amura. Domin me? Rahama gare shi, azabtarwa gare shi, kawo rana, kawo duhu, bayarwa, hanawa, duka waɗannan abubuwa ne da ba mai yin su sai Allah. Shi ya bar wa kansa wannan ikon. Ko mala'ikun Allah, Ubangiji ne ke sa su su zartar da abin da za su zartar, amma ba su ne akan raɗin kansu suke yin abin da suke so ba. Amma yau an ɗauke wannan abin gaba ɗaya an bar wa Barhama. Wani abin mamaki, Barhaman nan da ya zo duniya kwanan nan, domin in ka kwatanta shekarun duniya da shekarun da aka keto ana musuluncin kaɗai, za ka iya ce masa kwanan nan, tunda mu ɗin nan mun haɗa ƙarni da shi. Wallahi mun haɗa ƙarni da shi. Saboda haka jama'a, wannan kafircin Akwai buƙatar 'yan uwa masu da'awa su fito su yi iyakacin ƙoƙarinsu wajen tsaye da wannan matsalar. Tana nan tana yawo a ƙauyuka. Tana nan, mutanen da ba su yi karatu ba suna ganin gaske ne zai iya kawo duhu, zai iya kawo haske, gaske ne zai iya biyan buƙata, gaske ne. Kuma idan an ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani misali, Yaƙutatul Farida, Ifadatul Ahmadiyya, Arrimahu, duka waɗannan littattafan idan an ɗauko su an karanta, sai su mutanen sai su ce a'a, ai wai yaran su ne, ba ma iya gane yaran su, suna da waɗansu shaɗahat da ba kowa yake iya ganewa ba sai su. To yanzu fa wannan mai waƙa ne yake yi da Hausa, da yaren Hausa, waƙar za ta shiga birni, za ta shiga ƙauye, mai ilimi zai ji, mara ilimi zai ji, da Hausa ake faɗa. Yanzu wannan mawaƙin abin da yake faɗa shi ɗin ma ba mu gane ba, shi kuma wani yare ne? Gaskiyar lamari ku kiyaye Allah wallahi. Yan faida, ku ji tsoron Allah, ku gaya wa al'ummar Annabi Muhammad addinin manzon Allah. Wannan ba addinin Annabi Muhammad ba ne. Wannan ba addinin Allah da ya aiko Annabi Muhammad da shi ba ne. Wallahi halakarwa ce, kuma tsiya ce, kuma jawo bala'i ne wa al'umma wallahi. Allah da muke lallabawa, muke kaddasawa, muke girmamawa, muke kaskantar da kai gare shi, muna roƙonsa ya ji kanmu, ya saisaita rayuwar nan tamu, al'amura su daidaita. Wannan Allah shi aka ɗauko wani fasinja ake haɗawa da shi, shi ake ɗaukar ikonsa ana danƙawa wani ɗan takara, wani ɗan rintan walittaka. Wallahi gaskiya akwai yi wa Allah rashin kunya a cikin tsarin. Ya kamata malaman faida ku fito ku yi wa al'umman Muhammad, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayanin menene addinin musulunci. Wannan harkar taku wallahi ba addini bace, wallahi yi wa Allah rashin kunya ce, kuma Allah ba zai baku wallahi. Waye daga sammai? Waye shimfiɗa ƙasai? Ba kunya ba tsoro ka ce barhama. Kai, a ji tsoron Allah. Wallahi babu, Allah ba zai muku uzuri ba. Wai wani yare ne naku na daban, wallahi ba ƙarya ne wallahi. Allah ba zai muku uzuri akan wannan abu. Kuna danganta masa abokan tarayya, kuma wai ku ce wai da akwai wani abu da kuke nufi. Kuma idan ma wani yare ne da ake gano shi, sai an yi zurfi a ɗariƙa, a karatu. Waɗannan 'ya'yan na ƙauye da kuka zo ko ahalari ba su gama ba, ko ka koya musu, su kuma idan suka je su koya yaran, wa ya koya musu? Ko kuma a'a, duk wanda bai gane me kuke cewa ba, wai shi munkiri ne. Ku ne arbai, ku ne masana Allah. Masanin Allah yana yi wa Allah kishiya, saninsa da Allah bai ma amfani ba. A ji tsoron Allah. Ya kamata ku barranta da wannan harkokin, ku fito ku gaya wa al'umma gaskiyar zance. Amma abin mamaki da yake riƙaƙƙun munafukai ne, malaman faida suna jin wannan sabubbukan ana ta yi, ba su ce komai ba. Amma wani abu da in ya faru kyas, shari da ƙage da ƙazafi, kuma su fito su rinka ɗaga hanci suna cewa wai su masoya manzon Allah ne, wai masu baiwa manzon Allah kariya ne. Ina san manzon Allah akwai ga mutumin da ya tsallake manzon Allah ma yana yi wa Allah rashin kunya? Gaskiya ba daidai ba ne ba. Wallahi ba za mu taɓa daidaitawa da ku ba. Wallahi babu ran da za ku rinƙa yi wa Allah abokin tarayya, kuna yi wa Allah kishiya. Muna jin ku mu ƙyale, ko kuma a ce wai za mu yi wata tafiya tare da ku. Ina za mu? Wallahi ba inda za mu iya zuwa tare da ku. Da wannan ƙazantar kuna yi wa Allah kishiya, kuna ɗaukar muƙamin Allah kuna bai Inyas. Ta ina za mu da ku? A ina za mu iya zama tare da ku? Mu muna fuskanta Ubangiji. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Mu fa wannan shine imanin mu. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Wannan shi zaka faɗa mu saurare ka. Amma a ce wane ne ya ɗaga sammai, a ce Barhama. Waye shimfiɗa ƙasai, a ce Barhama. Wallahi tallahi ko Fir'auna bai wannan kafircin ba. Allah ya ba mu labari a Qur'ani aya ƙarara, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lokacin da ya ɗauka yana aikin ma ya faɗa mana, saboda da wani darasi a ciki mu koyi tadarruj fil amal. Summa stawa ala al-arsh.
Haba jama'a. Yughshi laylan nahara yatlubu hasisan wash-shamsu wal qamara wan nujuma musakkaratin bi amri ala lahul khalqu wal amru, ala lahul khalqu wal amru. Halitta gaba ɗaya kwata tasa ce, al'amari gaba ɗaya a hannunsa yake. Tabarakallahu rabbul alamin. Girmansa ya bunƙasa, al'amarinsa ya haɓaka. Shine ubangijin talikai gaba ɗaya kwata, da mai rai da mara rai, da mai motsi da mara motsi. In kaga ruwa ya sako duk duniya, mala'iku, annabawa, waliyai, babu wanda karansa ya kai tsaikon da zai ce yau zai yi wannan abin, sai Allah ta'ala ya kaddara ya saukar da abinsa. Wanda duk kaga ya mutu, Allah ya kashe shi. Wanda duk kaga ya rayu, Allah ya bashi aran rayuwar. Wanda duk kaga ya samu, Allah ya bashi. Wanda duk kaga ya rasa, Allah ya kaddara mai ya rasa. Wannan karatun ya gagare ku? Wannan karatun yanzu ku ba ku yi imani da shi ba. Duka waɗannan abubuwan sai dai ku ɗebe su gaba ɗaya ku danƙawa Inyas. Wallahi ba inda za ku. Wallahi ba addinin Annabi Muhammad kuke ba. Wallahi ba addinin Annabi Muhammad kuke ba. Abinda Annabi Muhammad ya karantar, kaɗaita Allah da girmama shi da muƙamanta shi da komar da ƙudura zuwa gare shi, shine addinin Allah, shine addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A taka a hankali. Wassalamu alaikum warahmatullahi.